Da farko ni dai sunana Nasir Shu'aib Adam, kuma haifaffen jihar Kano. An haife ni a wata unguwa da ake kira 'Yar Kwaɗi, kusa da Yalwa, a ƙaramar hukumar Dala Local Government. Kuma a nan na ɗan fara tasowa, wanda daga baya mun koma unguwar Aisami, wanda a nan na taso still dai, kuma daga baya mun ƙara koma unguwar Rijiyar Zaki, wanda a halin yanzu a nan nake rayuwa da ni da iyalina baki ɗaya. Da farko na fara karatu a wajen mahaifina, wanda zan iya cewa shine malamina na farko. So na fara karatun Alƙur'ani a hannunsa, kama daga babbaƙu zuwa faffaru zuwa har aka fara karatu, wanda zan iya riƙe cewa na haddace izufuffuka da yawa a gabansa kafin daga bisani ya sani a makarantar allo, wanda na fara da makarantar allo ta je ka dawo. Bayan na ɗan yi nisa a karatu, ya ɗauke ni ya kai ni wani gari da ake kira Ringim Local Government, wato a ƙaramar hukumar Jigawa, inda a nan na samu haddar Alƙur'ani a shekara ta 1998. Bayan na dawo na shiga wato secondary school ta Abdullahi Bayero College of Quranic Studies, wacce ake ce mata da Larabci Kulliyatu Abdullahi Bayero lil Ulumil Qur'aniyya. So bayan kammala saka karatun secondary school ne na sami dama na tafi wata jami'a a Ibadan. Na shiga jami'a a Ibadan a shekara ta 2003 ɗin, wanda mun fara karatu na Islamic Studies, kuma dai aka ɗan samu matsaloli, karatun bai ci gaba ba. Na dawo nan garin Kano, wanda na shiga makarantar legal. Na yi diploma akan ilimin hadisi, sannan bayan kammalawa kuma na tafi makarantar wato Jami'ar Bayero, wanda a nan na karanta harshen Larabci a matakin digiri na farko. Bayan na gama na yi hidimar ƙasa, sai kuma na sami scholarship a shekarar 2012, wanda na tafi ƙasar Malaysia. Na je na karatun masters, shi ma dai akan kimiyyar harshen Larabci. Na kammala a shekara ta 2014, wanda dawowar mu ke da wuya na sami aiki da Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wanda aka ɗauke ni nake koyarwa a Department of Arabic, wato sashen koyar da harshen Larabci ɗin. To bayan na fara aiki kuma, tunda yanzu digiri biyu ne da ni, ina da buƙatar in koma don ƙaro karatun digiri na uku. Hakan ta sa na tafi jami'ar jihar Yobe, wato Yobe State University da suke kira YSU. Na tafi can na fara karatun digiri na uku, wanda yanzu ina dab da kammalawa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma a wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule ina ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na ta babbar jami'a ɗin, wanda muke gudanar da al'amuran koyarwa da kuma al'amuran masallaci a lokaci guda. Malamai na iri-iri ne gaskiya. Akwai malaman da na karanta Alƙur'ani a wajensu, akwai wanda na yi karatun Larabci a gabansu, akwai malaman da Turanci ma na je na karanta a gabansu. So amma dai gaskiya kusan malaman da na fi tasirantuwa da su, su ne malaman da na karanta Alƙur'ani a gabansu. Akwai babban malamin mu kuma babanmu, Malam Muktar Shu'aibu Rabo Ringim. Ina da wani malami, Malam Awwal Magashi, wanda a kai tsaye nake karatun wato harshen Larabci a gabansa. To shi ma nizam nasa gaskiya na tasiranta da su ƙwarai da gaske. Sannan da malaminmu na Larabci, Barista Muhammad Sani Muhammad, shi ma ina da tasirantuwa da shi ƙwarai da gaske. Akwai malami na Malam Shu'aib Muktar Shu'aib Duri, da irin su Dr. Jamil, suna dai da yawa gaskiya. Gaskiya abin da na fi ƙwarewa shine harshen Larabci. A harshen Larabci ma kuma ɓangaren abin da ya shafi ƙa'ida. To, ita dukkanin rayuwa ba a rasa ta da ƙalubale. A manya-manyan ƙalubalukan da na fuskanta Tun daga rayuwar karatu ta yarinta, wato farko nisa da iyaye, mun rabu da iyaye tun ba mu fi shekara 8 9 ba a duniya. So wannan shine ƙalubale na farko. Sannan bayan haka ƙalubale na biyu, bayan an zo an ci gaba da gwagwarmayar karatu, na samu ƙalubalen cewa galibin duk inda na so na yi karatu ba nan Allah ta'ala yake ƙaddara zan yi ba. Misali, lokacin da na kammala matakin sakandare, na so tafiya jami'ar musulunci ta Madina, na yi ƙoƙarin dubbin hanyoyin da suka kamata, amma dai ba a sami dacewa da wannan ba. To kusan wannan dai su ne 'yan ƙalubale da aka fuskanta a rayuwa. Zan iya tuna akwai su a Sadiq Muhammad Jinjiri, wanda muka fi sani da Sadiq Wasi. Akwai irin su Dr. Mahadi Habib, wanda dakta ne yanzu shi a harshen Larabci. Akwai irin su Mustapha Ali, akwai wato irin su Sheikh Malam Mubarak Lawal Abubakar. To a yanzu ina da mata ɗaya, ina kuma da 'ya'ya guda biyar. Eh, ina son sakwara da miyar ganye. Duk duniya gaskiya ƙasar da na fi so in ji ni a cikinta ita ce ƙasar Saudi Arabia. Burina da fatana a matsayina na ɗan Najeriya shine in ga wannan ƙasa tamu mai albarka ta dawo cikin hayyacinta, al'umma sun daina shan wahala, an dawo rayuwa ta walwala da jin daɗi kamar yadda ake a can shekaru a baya. Sannan babban burin kuma a ƙarshe shine randa muka tashi barin duniya, Allah ta'ala ya taimake mu mu bar ta cikin salama da kalimatu shahada.